Yi wa ƙasar Najeriya addu'a, mu yi wa sauran ƙasashenmu addu'a dangane da dukkan bala'in da yake tunkara mu. Ba sai na yi bayani ba, kuna ta jin abubuwan da suke faruwa, abubuwa na ban tsoro, na firgici, na ƙoƙarin tada fitina da ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin wasu da wasu da ake so a yi. Abin da babu shi ana neman a ƙaƙaba shi a ce dole akwai shi. Mu yi addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Gwamnatinmu Allah ya bata ikon jajircewa ta yi aiki irin na gwamnati, ta nuna ƙasar ta ƙasar ta ce. Kuma kar ta bari a zo a shigo mata ƙasa a haɗa mata faɗa da abubuwan da ake ciki yanzu ma ya ishe mu. Kashe-kashen da ake mana, an yi tabbarar da jininmu, an ta halakar da mu a nan arewa, babu mai asara da aka kakkashe shi irin musulmi. Kuma babu garuruwan da aka rugurguza su irin na musulmi a arewa. Mu ake sacewa, mu ake harbewa, mu ake binne rufewa a masallaci a bunka mana wuta, mu ake tsarewa a hanya, mu ake sace 'ya'yanmu, mu ake tijara da masu kuɗinmu, mu ake duk mu ne gaba ɗaya. To wannan ma kaɗai ya ishe mu bala'i. Mu ne fa ba ma iya bin hanyoyinmu yanzu haka. A cikin arewa akwai garurrukan da wallahi tallahi ba sa iya kwana a ƙauyukansu. To bayan wannan kuma zo a tattaro mana wani bala'i. Ai muna fatan Allah ya yi mana wannan musiba. Allah ya zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa kansa. Duk wanda yake nufin mu da bala'i, Allah ka maida masa kansa. Ya Allah, duk wanda yake neman wargaza wannan ƙasa, Allah kar ka bashi nasara. Allah ka duba ƙananan yara, ka duba dattawa, ka duba mata, ka duba masu rauni, ka duba tsofaffi, ka duba masu addini, ka duba masu kiranka ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kar ka bari mutanen nan su hana mu bauta maka. Allah kada ka bari mutanen nan su hana mu kwanciyar hankali. Allah kada ka ba su iko su hana mu walwala da shaƙatawa. Ya Allah, duk wanda yake neman ya jefa mu a yaƙi, Allah, Allah ka jarrabe shi da kansa. Allah, duk wanda ya jangalo mana bala'i, Allah ka ƙarar da bala'in nan a kansa da zuri'arsa. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Duk wani abu da zai wargaza ƙasar nan, Allah kar ka ba su nasara. Allah kada ka ba su iko. Allah kada ka taimake su. Albarkacin Alƙur'ani, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addu'o'in da ya samu mai na addini. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka amsa mana addu'ar mu. Allah ka amsa mana addu'ar mu. Ina roƙonku don Allah, duk wanda ya samu dama ya yi ƙoƙari ya yi addu'a, ko a cikin alƙunuti, ko a sallah da daddare, ko a shafa'i da wuturi, ko a nafila, ko a sujada. Ku yi addu'a, abin da yake tinkara mu babba ne. Ku yi addu'a, ku yi addu'a, ku roƙi Allah, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah haɗa kan malamanmu, Allah haɗa kan shugabanninmu, Allah ya sa su fahimta, su gane, su samarwa da mafitan ƙasar nan mafita. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.